Come in. Kalma ta come in yana nufin shigo ciki. Come in, shigo ciki. To idan ana so ka bada ta'arifin wannan phrase na come in da Turanci, me za ka ce? A matsayinka na ɗalibin Turanci aka ce, now what is the meaning of come in in English? You want to explain this phrase come in in English. Now, will you say come in is come in? No. You will say to enter a certain place. To enter a certain place. So when they said you come in, that means you are going to enter a certain place. It's either a room or an office, or it could be anywhere. Are we together? So ma'anan come in shine shigo ciki. Are we together? Now, what if they say come back? Come back. Come back. Dawo. Dawo. Now, idan aka ce menene ma'anan come back da Turanci, kai ɗalibin Turanci ne, aka ce yanzu muna so ka explaining mana wannan phrase na come back, but you are going to use English ka yi wannan bayani, sai ka ce to return to initial place. To return to initial place. Dawowa inda dama can ka taɓa zuwa ko kuma inda kake. Misali, mahaifiya ne ta ɗan fita da yaronta, suna ɗan tattakawa, sai yaron ya ɗan yi tattaki ko ya yi rarrafe ya bar inda take. Za ta ce mishi come back. Hey, Junior, come back. Ma'ana ɗan yaro dawo, dawo. Mun gane ko? So idan mutum bai taɓa zuwa guri ba, ba a ce mishi come back. Misali, kai ne baka taɓa zuwa garin Kano ba, to wanda yake Kano in kuna waya da shi ba zai ce maka yaushe za ka dawo ba. Kuma da Turanci ba zai tambaye ka when will you come back ba. Ba zai ce maka yaushe za ka dawo ba. Me yasa? Saboda kai ɗin baka taɓa zuwa Kano ba. Don haka duk mutumin da bai taɓa zuwa wani guri ba ko kuma baya rayuwa a wannan guri ɗin, ba a mishi amfani da wannan phrase na come back. To a madadin haka sai ka ce mishi come here. Come here. Ka yi baƙo ne ya zo anguwanku har dai shiga gidanku, sai ka ɗaga mishi hannu ka ce mishi come here. Ma'ana ya zo nan. Yanzu ne dai ya zo nan. Amma idan ka ce ma mutum come back, yana nufin to return to an initial place where you once been there or you have been always there. So wannan shine Zauren Mu Koyi Turanci. Da fatan ka ɗan amfana da wannan video ɗin, ka taɓa mana like. Idan baka following wannan page sai ka following kuma ka taya mu sharing. Please and please, a taya mu sharing. Zauren Mu Koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa karatu na gaba. Na bar mu lafiya.